Ni ubana shine musulunci, da haka shine abin da nafi mai da hankali zuwa gare shi a lokacin da dukkanin wata da'awa ta ɓangaranci ko ta ƙasa ko ta ƙabilanci ta taso. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da'uha fa innaha muntina. Ku daina wannan da'awoyin, ni ɗan kaza ne, ni ɗan kaza ne, ɗoyi take, ba ta da daɗi. Jahiliyatun wa ana baina azhurikum, wannan da'awa ce ta jahiliya. Da haka ina kira ga dukkanin al'ummomin musulmi a ko ina suke, a gabashi ko a kudanci ko a yammaci, wallahi mu haɗa kanmu, da wannan ne Allah zai cece mu daga sharrin maƙiyanmu. Amma kullum abin da suke so shine su wargaza mu, su tarwatsa mu, su samu dama don su shigo tsakaninmu su biya bukatunsu. Shi yasa Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Masu hikima suka ce ta'abal isiyu idza ma'ana takassuran wa idza taraqna takassarat ahada. Idan itace yana ɗaure a cikin dami, duk ƙarfin mai ƙarfi baya iya karya shi. Amma ka kuskura ka kwance damin itace ka ɗauke shi ɗaiɗai da ɗaiɗai, to sai ka bi shi ka kakkarya shi cikin sauƙi. Allah ka iya mana, Allah kar ka bar mu da dabarunmu, Allah ka magance mana dukkan abin da ya fi ƙarfinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shehin malami Malam Lawan Abubakar Triumph, Allah Maɗaukaki ya saka da alkhairi. Wannan matashin malami, na ji wani saurayi yana cewa kai malam wannan yana burge shi. Ya ce ga iya magana ga iya kwalliya. Ya ce malam Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Ya yi magana mai muhimmanci wadda kuma abin mamaki kaga baya nan karatuttukan da aka yi a baya, amma ƙarshe sai da ya ɗauko wannan maganar muhimmiya, saboda muna zaune lafiya, wasu 'yan tada zaune tsaye suna so kawai zo su rikita mu. In aka ce a raba Najeriya da Nijar, ai matsalar babba ce. Dan wallahi wani mamansa sai ta yi Nijar, babansa yi Najeriya, ya rasa yadda zai yi, ya rasa ta ina zai fara. Ina da wata 'yar uwata a nan Najeriya, suka haɗu da wani ɗan Nijar suka yi aure. Ya ɗauke ta ya tafi da ta Saudi Arabia, suka haifi 'ya'ya mata guda biyar. A cikin mata guda biyar ɗin nan, kaga dai ita 'yan Najeriya ce ko? Baban kuma ɗan ina? Ɗan Nijar ne. A cikin mata guda biyar ɗin nan, guda uku 'yan Nijar suka aura, biyu 'yan Najeriya suka aura. Na ce yanzu nan za a raba ta yadda za a raba su? Dan Allah ka gaya mai da za a raba wannan abu. Matsalan matsala ce. Allah ka haɗa kanmu akan gaskiya. Gaskiya kun san yau wa'azin fashin faɗa ce. Wa'azi sai goben Allah ya kai mu. Wannan sharan fage ne. Kuma yanzu dandazon malaman nan da suke nan, har na rasa ma wanne zan kira. Na san kowanne za ku so a ce ya magana, kamar yadda ni ma kowa ina so ya magana. Amma haka za ku haƙura, ni ma yadda zan haƙura. Zan kira shehu malami a Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, kai mana ko 'yar karma ta rufewa a wannan majalisin insha Allah tabaraka ta'ala. Sauran malamai duk gobe sai yi wa'azi insha Allah. Yan uwantaka ne aka yi ta yi tun da aka fara akan yan uwantaka yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. To a gaskiya mufaja'a ce, ban na zaci ko saboda mun zo a makare wataƙila za a ɗaga mana ƙafa zuwa gobe in Allah ya kai mutu, amma tunda shehin malami abokina Dr. Usman Giyaɗe hafizahullah ya kira ni, ba na rasa abin da zan ce ba. ‘Yan uwantaka suna ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa musulmai akan sunan da ya sa musu na musulmai. Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi mafi tsadar sifa a cikin sifofinsu ta imani, kuma sai ya haɗa ta da wannan sifar ta ‘yan uwantaka, innamal mu'minuna ikhwa. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya ƙara mana a cikin hadisansa masu tarin yawa, kuma aikinsa da.
Da siyasarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta tabbatar mana da haka. Wanda a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam babu tanazuli da kuma sauka daga kan manufar da aka faro a kanta, sai idan sauka daga kan wannan manufar za ta ƙara ƙarfafar igiyar 'yan uwantaka tsakanin musulmai. To a nan a babi na larura ya halatta a sauka daga asalin manufar da aka faro a kanta domin kiyaye wancan tsarin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe shi. Misali, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙaura zuwa Madina, farkon abin da ya fara la'akari da shi shine idan ya shagala da rikici da ragowar ɓangarorin da suke Madina, to ba zai samu damar haɗa kan musulmai yadda yake so ba. Kuma sai musulmai sun samu haɗin kai sannan addinin zai kai inda zai kai. Domin ko Allah Maɗaukacin sarki ya faɗa yake cewa shine wanda ya ƙarfafe ka da nasara daga gare shi kuma ya ƙarfafe ka da muminai. Saboda kansu a haɗe yake, ra'ayinsu ɗaya, manufarsu ɗaya. To farko abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai da ya fara yin sulhu da Yahudawa, ya sanar da su cewa ba zai yaƙe su ba kuma bai zo da niyyar ya yaƙe su ba. Wanda asali shine musulunci harbun ne ala kulli man khalafahu, tunda abin da a yanzu a siyasa ake cewa sura ne ideology. Duk sanda aka samu bambanci na ideologiya to babu zaman lafiya, sai dai kawai a bari ta ciki na ciki. To amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samar da wani yanayi na a haƙura da yaƙin da za a yi da waɗanda ba musulmai ba, ba don kuma ba sai don a samu a fara haɗa kan musulmai su zama sun yi ƙarfi. Kuma da waɗancan da aka yi sulhu da su sun zauna a bisa tsarin da aka yi da su, da manzon Allah ba zai yaƙe su ba. Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce umirtu an uqatila nas, an san suwaye annasun da manzo Allah sama yake nufi, su ne mushrikan jaziratul arab, domin su ne suka hana musulunci da musulmai zaman lafiya. To haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo cikin gidan musulunci ya dinga haɗa ƴan uwantaka tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina domin a samu damar zarcewa a yi da'awa. Idan muka lura bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi ƙaura, sahabbai sun zarce akan wannan ƴan uwantakar da dukkan abin da ƴan uwantaka ke nunawa. Na ɗaya, sun tsaya akan ƴan uwantaka ta manhaji na aƙida. Shi yasa ba a taɓa rawaitowa cewa akwai wani sahabi da ya fanɗare ba, tare da cewa ana samun khilaf ko kuma ana samun ikhtilaf, bambancin ra'ayi da kuma bambancin fahimta ta addini, amma saboda aƙidar su ɗaya sun tsara wannan mutuntakar. Misali, an samu sahabban da ba su fahimci wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba, ko dai saboda wahami ko kuma saboda maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama bata iso zuwa gare su ba, sai su yi fatawa ko su gina ra'ayi da ya saba wa abin da ragowar sahabbai suke kai. Manya a cikin sahabban ko kuma masu ilimi a cikin sahabban ba su yi musu da wasa, za su kwaɓe su ko kuma su gyara musu, ko kuma su faɗi maganar da duk mai imani in ya ji ta zai ji a ransa cewa lalle an faɗi gaskiya. Misali, Abdullahi ɗan Abbas ya je yana ba da fatawa akan abin da ya shafi mut'a. Labari ya dawo Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To magana ce ta wanda ya sani da wanda bai sani ba. Da haka wannan ba zai raba tsakanin ƴan uwantaka ba in baka sani ba na sanar da kai. Sayyidina Umar ya yi masa faɗa, ya ce kan ƙara jin kayi, kana ƙarami a lokacin da muka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Khaibar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan abin da kake ba da fatawa. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ji labarin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana nanatawa yana maimaitawa akan matsalar da ba a gabansa aka yi ba baya nan, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi mi'raji da shi ya ga Ubangiji subhanahu wataala, a ra'ayin Abdullahi dan Abbas na farko.
Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta faɗo ta faɗi kalmar da duk mai imani in ya ji ta to zai ja baya ya janye daga asalin ra'ayinsa. Kuma bisa magana mafi inganci, tun daga lokacin ba ƙara jin Abdullahi ɗan Abbas ya ƙara fatawa da wannan abun ba. Nana Aisha ta ce duk wanda ya ce, abin da take nufi da ya ce ya tafi akan ra'ayi tare da nacewa akan cewa manzon Allah ya ga Ubangiji da idansa, to ya ƙirƙiri wani abu ya jingina Ubangiji. Daga Abdullahi ɗan Abbas jin wannan magana sai ya janye. Abdullahi Az-Zubair ibn al-Awwam, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da Talhat ibn Ubaidillah, da Ya'la ibn Umayya, da Ummuna Aisha, da Hafsa radiyallahu anil jami, da da yawa daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi bayan kashe Sayyidina Usman, wato hafizar su ta tashi, sun fusata har an yi ƙoƙarin ɗaukar doka a hannu. Sun tafi Basra domin su je su ladabtar da waɗanda suka kashe Sayyidina Usman. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Allah ya haska masa ya gano cewa idan kalmar al'umma ta rabu ba za a samu zaman lafiya ba. Ya ɗauki tawaga ya bar Tammam ibn Abbas ɗan uwansa a Madina saboda mahimmancin haɗa kalma, ya tafi har Basra. A lokacin Usman ibn Hunayf shine gwamnan Basra ɗin. Ya dakatar da wannan yunkurin na suna na Aisha wanda suka faro shi. Ba yana zargin cewa abin da suka yi ba daidai ba, amma hanyar da suka ɗauko ba daidai ba ce. Domin haɗa kalma ya tura Al-Miqdad ibn al-Aswad da Imran ibn Hussein da wasu daga cikin manya-manyan sahabbai suka je suka zauna da su Talha da su Az-Zubair da suna na Aisha. Su kuma ba haka zuciyarsu ta so ba, amma gaskiyar da aka nuna musu da mahimmancin haɗa kalma sai suka yadda suka miƙa wuya. Miƙa wuyan da suka yi don a haɗe kan musulmai baki ɗaya ya nuna irin tarbiyyar da suka samu a wajen Annabi sallama. To Allah ya ƙaddara ya rubuta cewa fitina za ta faru, kuma wannan shine sababin faruwar tata, yasa su kuma du'atul fitina, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa a cikin Albidaya, kuma naƙalan an manya-manyan malaman tarihi, su wa'annan wa'anda suka haɗu aka kashe Sayyidina Usman ɗin, suka hana sulhun yayyuwa a cikin dare. Wannan shine sirrin da yasa kaga a rikicin da aka yi Sayyidina Aliyu ba a rawaito ya kashe ko mutum ɗaya ba tare da jarumtarsa. Hatta masu zagin sahabbai ba za su ce maka a ranar Jamal Sayyidina Ali ya kashe mutum kaza ba. Saboda Sayyidina Aliyu ya gano cewa wa'annan sahabban imaninsu ya fi ƙarfin su yi abin da za ake gani a zahiri. Sannan su ma kuma sun tabbatar da imanin Sayyidina Aliyu da kuma tarbiyyar da ya samu a wajen Annabi sallallahu alaihi ya fi ƙarfin ya yaudare su. Don haka shi yasa zaka ga Talha an jefo makami ne, ba a san wanda ya jefo makamin ba, ya same shi ya huda macinya, ya fasa jikin dokin, dokin ya ja shi kuma ya faɗi ya mutu. Shi kuma Az-Zubair saboda ya yi ƙoƙarin ya controlling ɗin mutanensa, to saboda yaƙinin da yake da shi da ilimin ba irin nasu ba ne, ya sa ƙarshe ya giving up, ƙarshe ya fita ya bar wajen yaƙin. To sai aka samu wanda daga cikin fitinannu da suke tawagar Sayyidina Aliyu ya ce ba zai yiwu ka zo da mutane kuma ka gudu ka bar su ba. Ana kiransa Amr ibn Jarmuz, ya bi har Sayyidina Az-Zubair zuwa inda yake. Zaka iya yin tambaya ka ce me isa Zubairu bayan ƙurar yaƙi ta tashi kuma zai fita daga wajen? Saboda asalin abin da ya kasu ba faɗa ba ne, ƙoƙarin haɗa kan musulmai ne. To haka zalika idan wannan a siyasance kenan, idan ka taho kuma a ilmance ana samun saɓani, amma idan aka samu saɓani sai a aje son zuciya, a mara wa gaskiya baya, sannan kuma sai a zo a yi wa juna nasiha a ci gaba da tafiya. Al-Imam Az-Zahabi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Siyar A'lam an-Nubala da yake tarjama Imam Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, sai yake cewa, sai ya kawo maganar Yunus ibn Abdul A'la As-Sadafi, yake cewa ma ra'aitu aqala min ash-Shafi'i, ban taɓa ganin mutumin da yake da hankali irin Shafi'i ba. Shi yana cikin Rijal ibn Majah, shi Yunus. Sai yake cewa nazartuhu yawman fi mas'ala, wata ran mun zo mun yi barin hujjoji akan wata mas'ala, Shafi'i ya faɗa in faɗa, ya faɗa in faɗa, irin aka yi wuta ta bayanai da hujjoji. Ka san an tashi sai ka ga kamar an rera maka hankali ma, an ka gamu da mutum maka wani ɗan kau da kai. Yace sai muka rabu, muka samu saɓani, saɓani yayi nisa har muka rabu.
Ya ce to kuma sai muka gamu da shi saboda ƙoƙarin haɗin kai. Ya ce sai Imamu Shafi'i ya kama hannuna ya ce, ya Aba Musa, alkunya shi Yunus kenan Ibn Abdul A'la. Ya ce, ya Aba Musa, ala yasluhu lana an nakuna ikhwatan wa in ikhtalafna? Yanzu ba zai yi kyau a ce ni da kai mu ci gaba da tafiya a matsayinmu na 'yan uwa ba ko da mun samu saɓani? Ma'ana saɓanin da zaka ga an samu a zahiri wajen marawa gaskiya baya ne, a ilmance kenan, amma saɓanin ba zai shafi shaksiyarka ba. Wannan shaksiyarka kai mumini ne, musulmi ne. Wannan abin shi yasa Ibnu Taymiyya, Allah ya ji kansa da rahama, lokacin da wannan Annasiri ya samu nasara ya dawo da mukaminsa, ya kira Ibnu Taymiyya ya nuna masa irin cin zarafin da malaman wannan lokacin suka yi masa, wasu ma sun ba da fatawa a kashe shi. Ibn Taymiyya ya duba cewa waɗannan musulmai ne, kuma duk wanda ya ce la ilaha illallah baka ɗauke masa tunanin Allah ya iya yi masa rahama. Ya tsawatar da shi, ya tsoratar da shi, ya hana shi kashe waɗannan malaman. Ya ce in kuma ka kashe su, duk abin da kashe su, duk abin da Allah ya maka kai ka janyo. To sai malamin ya ji tsoron wannan magana da Sheikhul Islam ya faɗa masa. Wato hatta maƙiyinka, hatta kai wanda kuke fafatawa da shi fafatawa ta hujja, wanda watakila kuna da saɓani da bambanci da shi, inda za ka samu wata gaba da za ka iya masa uzuri a abin da zai yiwu a yi masa uzuri da zai fi. Rikicin da ke tsakanin Ibn Jarir Tabari, Allah ya ji kansa da rahama, da Dawud Zahiri, wanda yake shine mu'assis na al-madhhab zahiri, rikici ne da in a yanzu ne zaka iya cewa ba wai rikici ne tsakanin mu ahli sunna da yan bid'a ba, kamar tsakanin musulmi da kafiri, wanda kowa in ya ga kowa zai iya kaiwa kowa abu. Amma lokacin da Dawud ya rasu, halin da Ibn Jarir ya shiga hali ne na in ka gan shi zaka tausaya masa. Suna da haɗin kai wajen intisarul haq, amma kuma a wajen kare gaskiya ba a mujamala. Rikicin da yake tsakanin Imam Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, da kuma Ashhab ibn Abdul Aziz Al-Misri, Allah ya ji kansa da rahama, rikici ne iyakacinsa na hujja da kuma maslahar addini, amma kuma abin da ya shafi haƙiƙanin ƴan uwantaka ta musulunci, jama'a, wannan wani abu ne wanda yake sananne. Abu na ƙarshe, a zai yiwu a ce ni ina ɓangare na, kai kana ɓangarenka, amma ƙoƙarinmu shine kare abu ɗaya, shine kiyaye daraja da ƙima ta musulunci. Mai kuɗi yayi da kuɗinsa, mai ilimi da karatu yayi da iliminsa da karatunsa, mai ƙarfin jihadi yayi da jihadinsa, mai alfarma da iko yayi da ikonsa. Shi yasa hadisin nan na Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a duka ƙarshen shekara 100 Ubangiji subhanahu wata'ala yana tada wa'anda man da ya ce ɗin nan muhaqqiquna cikin shurra suka ce ba lalle ya zama mutum ɗaya ba. Allah yana tayar da waɗanda za su jaddada wa al'umma al'amarin addininsu. Shi yasa a cikin masana aƙida sai Allah ya tayar da waɗansu waɗanda za su kare mutuncin aƙida. A cikin masu kuɗi a samu waɗanda za su jaddada addinin ta hanyar infaƙi da ciyarwa. A cikin masu masana hadisi da riwaya, a cikin mufakkiruna masu ƙwaƙwalwa da tunani waɗanda za su iya tsayawa a ƙofar musulunci su yaƙi mulhidai. Sannan kuma a cikin 'yan gwagwarmaya masu jihadi, a cikin kuma masu mulki. Amma kowa sai ya yi ƙoƙari ya kiyaye wannan manufar. Haɗin kai ba wai yana nufin haɗin baki ba. Ba lalle ne ya zama hanyar sa kayanmu da hanyar maganarmu da hanyar cin abincinmu dole ya zama ɗaya ba. Amma ya zama wajibi ya zanto manufanmu ɗaya shine ɗaukaka musulunci da kare musulunci da iya gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya bamu. Na ga ana min ishara cewa lokaci yayi, zan taka birki a nan, da fatan Allah subhanahu wataala ya haɗa kanmu akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana abin da yake tsakaninmu na baraka. Wannan ya tamu da za a yi mata aure, da za a ɗaura mata aure gobe, Allah ya sanya albarka a cikin auren. Mahaifinta da ya ɗawainiyarta zuwa ta kai wannan yanayi, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan ɗawainiya da ya yi da ita da 'yan uwanta Ya zame masa hijabi da sutura ga biran shiga wuta. Sannan iyayenta mata da kuma kowa ya san cewa da gudunmawarsu mahaifin nata ya sauke wannan nauyi, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma kowa ya sani cewa a Malam Ibrahim Disina bai zama Malam Ibrahim Disina ba sai da waɗannan aminan nasa, abokanansa, musamman abokanansa da suke Kano da ƙannansa da suke Kano da kuma abokanansa da suke nan Bauchi da sauran garuruwa da malamansa. To duka muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. A ƴaƴanmu baki ɗaya, Allah subhanahu wataala wanda ba su yi aure ba ya ba su mazaje na gari, wanda suke gidajensu kuma Ubangiji Allah ya zaunar da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh.